Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Marco Rubio ya gana da shugaban ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Mohammed bin Zayed Al Nahyan, inda ya tattauna batun sabuwar yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasar Amurka da Iran a ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen. A yayin ganawar, Rubio ya jaddada cewa Amurka za ta ci gaba da kare tsaron ƙawayenta na yankin Gulf, ciki har da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, tare da tabbatar da cewa yarjejeniyar da aka cimma da Iran ba za ta cutar da muradun tsaron ƙasashen yankin na Gulf ba. Ya kuma gode gwamnatin ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa saboda goyon baya da juriyar da ta nuna a lokacin rikicin da ya gudana tsakanin Amurka da Iran a baya-bayan nan. Rubio ya bayyana cewa mashigar ruwa ta Hormuz hanya ce ta ƙasa da ƙasa, don haka babu wata ƙasa da ke da ikon karɓar kuɗin haraji daga jiragen ruwa da ke bi ta cikinta, kamar da ƙasar Iran ɗin ta fara. Ziyarar dai ta sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka na zuwa ne ta zuwa ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar, ya kuma haɗa da zuwa ƙasar Kuwait da Bahrain daga cikin ƙasashen da yake ƙoƙarin ziyarta domin ƙarfafa dangantaka da ƙawayenta ita Amurka, tare da kwantar musu da hankali kan makomar tsaron yankin bayan yarjejeniyar da aka cimma da Iran. A wannan labarin kuma, ƙasar Rasha ta ce ta harbo jiragen sama marasa matuƙa guda 323 wanda ƙasar Ukraine ta harba mata. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da hakan ne a yau ranar Laraba. Jami'an yankin Orenburg sun ce wasu daga cikin jiragen sun yi yunƙurin kai hari kan wata cibiyar masana'antu a cikin ƙasar Rasha, amma an daƙile su kafin su kai ga cimma manufarsu. Wannan hari na daga cikin hare-haren da ƙasar Ukraine ke kaiwa cikin yankunan ƙasar Rasha, inda Ukraine ɗin ke cewa tana kai hare-haren ne kan wuraren da ke tallafa wa yaƙin da take yi da ƙasar Rasha. A yankin Crimea kuwa, an samu katsewar wutar lantarki bayan wasu hare-haren da Ukraine ta kai kan cibiyoyin makamashi, kamar yadda gwamnan yankin ya bayyana. A gefe guda kuma, wani harin jirgin sama marar matuƙa da Rasha ta kai a yankin Kharkiv na Ukraine ya kashe wata mata mai shekaru 56 tare da jikkata wasu mutane da lalata gidaje. A nan kuma wannan labarin yana cewa hukumar kula da harkokin jiragen ruwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa jiragen ruwa sun fara amfani da wani sabon tsari da aka samar domin fitar da jiragen da suka makale a mashigar ruwa ta Hormuz. An ce wannan shiri zai taimaka wa ɗaruruwan jiragen ruwa da dubban ma'aikatan ruwa da suka makale a yankin sakamakon rikicin da ya faru tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Rahotanni sun nuna cewa aƙalla jiragen ruwa uku sun riga sun tsallaka mashigar ruwan cikin sa'o'i 12 da suka gabata, yayin da wasu da dama ke jiran izinin wucewa. Hukumar kuma ta bayyana cewa jiragen za su riƙa amfani da hanyoyi biyu, ɗaya ta ruwan Iran, ɗaya kuma ta yankin Oman da Amurka ke sa ido a kai. Wannan mataki ya zo ne bayan tsagaita wuta da yarjejeniyar fahimtar juna da Iran da Amurka suka cimma, wanda ya ba da damar sake buɗe mashigar ruwa ta Hormuz ɗin ga zirga-zirgar jiragen ruwa, musamman masu dakon man fetur da iskar gas. A wannan labarin kuma, wani sabon littafi da wasu fitattun 'yan jarida suka wallafa ya bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi wata zazzafar muhawara ta waya da shi da Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. A cewar littafin da aka wallafa, shugaba Trump ya nuna matuƙar fushi kan yadda Netanyahu ke tafiyar da batun tsagaita wuta a yankin Gaza. Yana mai cewa mutane da dama sun gaji da salon jagorancinsa. Rahoton ya ce shugaba Trump ya tunatar da Netanyahu irin goyon bayan da ya ba wa Isra'ila, tare da matsa masa lamba ya amince da wata yarjejeniyar zaman lafiya da ake ƙoƙarin aiwatarwa.
Littafin ya kuma bayyana cewa wasu manyan jami'an Amurka sun ji tsoron Netanyahu zai yi ƙoƙarin hana aiwatar da shirin zaman lafiyar yankin Gaza da gwamnatin shugaba Trump ke tallafawa. Bayan wannan tattaunawa mai zafi, an ce shugabannin biyu, wato shugaban Amurka Trump da shi shugaban Isra'ila Netanyahu, sun fito tare a wani taron manema labarai inda suka nuna haɗin kai ga jama'a, duk da cewa akwai saɓanin ra'ayi da rashin fahimtar juna a ɓoye tsakaninsu. A wannan labari kuma, rahoton yana nuna cewa shugaba Trump ya shaida wa shugaba Netanyahu cewa ba zai amince ya janye daga yarjejeniyar zaman lafiya da aka tsara ba. Ya ce yarjejeniyar tana da matuƙar muhimmanci ga Isra'ila kuma ita ce hanya mafi dacewa wajen kawo ƙarshen rikicin da ya daɗe yana addabar yankin Isra'ila da Gaza. Shugaba Trump ya bayyana cewa duk da suka da wasu ke yi wa shugaba Netanyahu, shi ya ci gaba da tsayawa a bayansa lokuta masu wahala, duk da irin tsangwamar da wato al'ummar Isra'ila suke nuna shugaba Netanyahu. Amma shugaba Trump ɗin ya tabbatar da cewar ya ba shi goyon baya a waɗannan matsanantan lokuta. Haka kuma Trump ya bayyana cewa zaman lafiyar yankin zai amfani Isra'ila da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya fiye da a ci gaba da yaƙe-yaƙe. Bayan matsin lambar da Trump ya yi, rahotanni sun ce Netanyahu ya amince da ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar, lamarin da ya ba da sabon fata ga masu neman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman yankin Isra'ila da Falasɗinu da kuma cibiyar rikici ta yankin Gaza. Masauraranmu, da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na duniya a yau. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin mu da wasu sabbin labaran duniya. Sai an ku.